Interlink sun kawo wani sabon tsari yadda zaka je ka sayar da Interlink ɗinka, kuma na ma yi bidiyo. So Interlink sun zo da wani sabon tsari mai suna buyback, yadda zaka ɗauki ITL ɗinka ka je ka saida, yadda zaka mene, yadda zaka ɗauki Interlink ka je ka saida. Domin in na ce Interlink fa, to ba wasu da yawa haka suke cewa, to ITL, yauwa, ITL. Muna mining ɗin ITLG. Idan mun yi mining ɗin ITLG, kai KYC, kai migration ɗin coins ɗinka, zai koma daga ITLG zai koma mene? Zai koma ITL. To wannan ITL ɗin, yadda zaka je ka saida shi. Dan haka na yi bidiyo, yana nan akan Facebook, yana nan akan YouTube ɗina, yana nan a cikin WhatsApp group. So sai ka zaɓi inda zaka je kalla. A TikTok ba zai kallu ba, saboda ina sa a TikTok za su goge shi. Kun gane? TikTok ba sa barin irin wannan bidiyon a TikTok. Dan haka idan kana buƙata, ka tafi YouTube ɗina, ko ka tafi kan Facebook ɗina, ko ka tafi cikin group. So sai ka zaɓa wanda zaka je kalla. Muddin ka san cewa kana mining na mene, na Interlink, so ka ci gaba da danna mining, sannan kuma ka dinga yi kana duba idan aka turo maka da KYC, ka je ka tabbatar da kai KYC. Ka tafi YouTube ka rubuta da ake KYC na Interlink. Bayan ka yi KYC, ka gama step 1 and 2 and 3, sannan kuma zaka zo ka mene, zaka zo ka yi migration. Wannan sai da ake wa'inda suka yi KYC a ake magana akai. Idan kai baka yi KYC ba, to ba da kai, kai ba yanzu ba tukunna, sai ka jira sai ka yi KYC. Kamar ina gaya muku da kullum, KYC ma'ana know your customer, inda za a ce ka sa ID card ɗinka, ka riƙe ID card ɗinka, ka yi hoto da fuskar ka domin a tabbatar da kai ne mai account ɗin nan. A tura maka da code a cikin email ɗinka, ka ɗauko ka sa, ka tabbatar kai ne mai account ɗin nan tukuna su tura maka da dukiyarka. Dan haka sun kawo tsari, kuma tsarin ta suka kawo na shi buyback ɗin nan, kai za ka yi wa kanka, kai za ka yi kayan ka farashi, kamfanoni ne suke siya, kai za ka yi wa kayan ka farashi. Na ga wasu suna sa dala 30 duk guda ɗaya ITL, Interlink guda ɗaya kenan. Wasu kuma suna sa dala 20, wani dala 15, wani dala 10, wani dala 8, wani da kai za ka zaɓa ka sa. Kamfanoni ne su kuma suke saya a nan mutane. Don haka dama ce a gare ka. Allah ya ba mu sa'a. Idan kana da shi, to ka je ka duba a cikin account ɗinsu, akwai website da suka ajiye inda za ka danna. Kai ka je dai Facebook ɗina ko ka je TikTok, ka je can nasa, yawwa. Eh, wa TikTok, ka je Facebook ko kuma YouTube, ko kuma ka duba a cikin WhatsApp group ɗina. Idan kana so ka shiga WhatsApp group ɗina, ka duba a TikTok a bio ɗina, ka danna. In ka danna, za ga WhatsApp group ɗina, ka shiga ciki ka duba, za ga yana nan, na yi bidiyo na ajiye. Allah ba mu sa'a. A yi sharing, a yi liking, a yi comment, a yi following ɗin page ɗina na YouTube. Jama'a, ya kamata fa a ce kuna following ɗin wannan ɗina, YouTube ɗina fa. A je a min subscribing da Allah. Ni ma in samu award ɗin da ake badawa. Duk da ma ni ina ga tun shekara, ina ga na kai shekara 8 da kai 100,000 da wani abu, amma ban taɓa yin apply ba. Amma wannan karan zan yi apply in an shi award ɗina da ake bada, wanda in ka kai 100,000. Ni ina son kai miliyan 1 ne. Da Allah ku taimaka min in kai miliyan 1 YouTube channel ɗina mana. Ni ma in shiga wannan.